Yanzu wannan magana da nake buɗe baki magana nake. To da waƙe da magana, Annabi ya ce matsayinsu ɗaya. Sai ya ce fa hasanul shi'r ka hasanil kalam. Wato kyakkyawan waƙe da aka yi, waƙa mai kyau, matsayin ta ɗaya da magana mai kyau. Yadda ka san za ka yi magana mai kyau ka samu lada, ka yi nasiha ka samu lada, to mai waƙe idan ya yi waƙe a babin nasiha, shi ma Allah ta'ala zai ba shi lada. Fiyayyen halitta ya ce to haka kuma mummunan waƙe matsayinsa ɗaya da mummunar magana. Kamar yadda mutum zai buɗe baki ya yi zagi ko ya yi sharri ko ya yi ƙazafi ko ya yi ɓatanci ko ya yi la'anta babu dalili, ya samu zunubi, to haka mai waƙe idan ya yi ɗaya daga cikin wannan ma za a ba shi zunubi. So da haka ita waƙe a kashin kanta ba a cewa halal ne ko haramun sai an duba mai ta ƙunsa. Idan abin da ta ƙunsa aka ɗora akan faranti, aka dudduba aka ga babu abun yarwa, ta dace, wannan ɓangaren ya dace da aya ne ma'ai, wannan ɓangaren ma da hadisi ya dace, wannan ɓangaren ya dace da kyawawan ɗabi'u, wannan ɓangaren ya dace da al'adunmu da ba saba wa addini ba, sai a ce to wannan waƙe sun yi kyau, abun yabo ne. In kuma aka ɗauka aka ga ba abun da ke cikin waƙe sai zagi, sai sharri, sai zuƙi ta malle, ko kuma ɗaukaka mutum matsayin abun da Allah ta'ala bai kai shi ba, to sai a ce wannan waƙe kuma tur da waƙen, waƙen bai yi ma'ana ba. Shi yasa a ƙa'ida ba a cewa kawai dukkan waƙe halal ne ko haramun sai an tantance, an ɗauka ɗaya bayan ɗaya, an duba abin da ke cikinsa. Mafu? Tayyib. Sannan na biyu, a cikin riwaya ta biyu yana cewa inna mina shi'ri la hikima. Manzo Allah ya ce lalle a cikin waƙa da ake yi akwai hikima. Idan ka samu fasihi da ya iya waƙa, idan ya yi waƙa za ka ga dukkan abu sai ya ƙara masa kyau, sannan duk munin abu sai ya ƙara masa muni. A ɓangaren literature da waƙe, daman Larabawa suna gaban kowa a duniya. Lokacin da babu addini a jahiliya, in ka ɗauki irin waƙen da ake, irin su waƙen Imru'ul Qais da ake yi, idan ka duba irin waƙen za ka fahimci lalle Larabawa Allah ta'ala ya musu baiwa da fasahar waƙa. Sai ka ga mutum idan ya tashi sai zo ce a jahiliya, ko ka ban kuɗi ko na je kasuwa na maka waƙe na ɓata ka. Idan wani ya hana shi kuɗi, sai je tsaye a kasuwa, ran da ake cin kasuwa sai ya rera waƙa. Idan ya yi ɓatanci wa zuriyar wani, da shi kansa da 'ya'yansa da jikokinsa da jikokin jikokinsu, in ya je aure ba a ba su, in kuma 'ya'yansu ne ba a aura. Saboda me? Saboda mawaƙi ya musu ɓatanci. To shi yasa ita waƙa, idan Allah ya mutum baiwa da fasaharta, to hanyar tsira ɗaya shine aiki da fasahar wajen promoting alkhairi da kuma nisantar da mutane daga sharri. Amma in Allah ya mutum baiwa da fasahar waƙa ya zama sharri yake watsawa, to ya ɗauki kansa zuwa ga halaka. Abubuwa da dama ko a ƙasar nan ba kyau wani abu yake da shi ban an yi waƙe sai ga ya kyautata shi. Wani abu kuma za ka ga yana da kyan, amma aka yi waƙen sai ya ƙara wa abun kyau. Mafu? Tayyib, sai ya ƙara wa abun kyau. Ana samun irin waɗannan ko a lokacin siyasa akwai mawaƙan da suke yi. Wani za ka ga ɗan siyasa mawaƙi ya yabe shi yana siyasa, wataƙila baka taɓa ganinsa ba, baka taɓa sanin aikin alherin da ya yi ba, amma saboda tasirin waƙan sai ga al'umma da yawa wasu na son sa. Wani kuma maybe yana ma da alkhairan, amma idan aka masa sharri da ɓatanci aka ɓata, sai ka ga an manta da alkhairan, kawai ana tuna mai waƙar ta faɗa. Kuma ga tasirin waƙa, ko da baka je ka zauna ka sayi CD don ka ji ba, in dai ana kunna ana wurgawa bakin hanya da ita a mota ana kamfen, to sai ka ji ka haddace wani ɓangare a cikin ta. Duk irin waɗannan bala'in ya sa har malamai masu wa'azi ana haddace wani ɓangaren, baka an karo za ka je ka samu tilawa wani ɓangare, ba wai ka zauna ka yi ba ne, saboda waƙa na da saukin haddacewa, musamman in tana ratsa jini. To da dama sai ka ga ɗan wulgawa muke yi sai mu ji, sai ka ji a ramma, a liman, a ladan, a akar makalla, sai ka ji shi ma riƙe wani ɓangare can, sai ka ji bakin sa ya ɗan caka. To haka ake yi saboda tasirin abun ne. Mafu?
Na'am.
Tayyib, haka waƙe ba a cewa mai kyau ne ko mai muni sai an duba abun da ke cikin waƙe din. In mai kyau ne a ce yana da kyau, idan mai muni ne a ce yana da muni. Wanda zai ce cikin Suratul Shu'ara da Allah ya magana akan mawaƙa fa, mai Allah ya ce? Wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun.
Na'am.
Aya ta nawa? 224. Allah ya ce su mawaƙa Mutanen da suke batattu ne ko karkatattu ke bin su. A nan malamai suka ce ana nufin masu yin waƙa da ba na alheri ba. Waƙar da ake don a bata tarbiyya, waƙar da ake a nisantar da mutane daga Ƙur'ani, waƙar da ake ba a kiyaye sunna, waƙar da ake ke lalata tarbiyya, waƙe da ake na batsa da makamantansu, wanda mafiya yawa a yanzu su suka fi yawa. To waɗannan su ne Allah ya ce yattabi'uhumul ghawun. Amma in waƙe mai kyau ne, to a majalisin fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ma an samu mawaƙa da ke yin waƙa. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka kullum sai mun tantance me ke cikin waƙa gabanin mu yaba ko mu aibata. Na'am. حدثنا علي بن حجر قال حدثنا شريك عن المقداد بن شريح عن أبي عن عائشة قالت: قيل لها: هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يتمثل بشيء من الشعر؟ قالت: كان يتمثل بشعر بن رواحة ويتمثل بقوله: ويأتيك بالأخبار ما لم تزود. Wannan hadisi ya zo a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, a hadisi na 2057, cewa hadisi ne ingantacce. Cewa haddathana Ali ibn Hujr, Ali ibn Hujr rahmatullahi alaihi ya ba mu labari, qala haddathana Sharik, Sharik ya ba mu labari, an al-Miqdad bin Shuraih, daga al-Miqdad bin Shuraih, an abihi, daga babansa, an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, zaujin Nabi, binti Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Ita ce as-Siddiqa bintu Siddiq, ita mai tsananin gaskiya kuma yar gidan dattijon arziki mai gaskiya, shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Waɗannan su ne asalin dattawan arziki na musulunci. In ka ji an ce dattijon arziki a cikin sahabbai, to ana nufin Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, saboda shine asalin jagoran dattawan arzikin gaba ɗaya. Allah ta'ala ya kare yadda da su, Allah ya kara mana biyayya da fatan alkhairi zuwa gare su, Allah ta'ala ya sa mu a damshin su, Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtan su a gidan aljanna. Qalat, tace, qila laha, an ce mata, an tambaye ta, ita na Aisha radiyallahu anha: hal kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yatamathalu bi shay'in min ash-shi'r? Shin annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya kasance ya tamathalu, in an ce ya tamathalu shine shin yana iya imitating ko maimaita waƙen da wani aka yi na waƙe? Shine ya tamassal. Shin annabi da bakinsa idan yana magana yana iya maimaita wata waƙa da aka yi ko wani sahabi yayi ko wani magabaci yayi? Sai aka tambaye ta haka, qala, tace na'am, kana yatamathalu bi shi'ri Ibn Rawaha. Ya kasance sau da dama yana maimaita waƙen Abdullahi ibn Rawaha radiyallahu anhu.
Amin.
Abdullahi ibn Rawaha na daga cikin mawaƙan annabi tsira da aminci tabbata a gare shi. Idan muka duba cikin Siyaru A'lamin Nubala na Imamu Zahabi rahmatullahi alai, a mujalladi na 2 shafi na 525, ya kawo asar da ke cewa mawaƙan annabi tsira da aminci tabbata a gare shi a zamaninsa guda uku ne. Kana shu'ara'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min as-sahaba thalatha. Mawaƙan annabi tsira da aminci tabbata a gare shi daga cikin sahabbai guda uku ne. Ya ce akwai Abdullahi ibn Rawaha, shi ne muke magana a kansa. To shi ma sahabi ne da yake yi wa annabi tsira da aminci tabbata a gare shi waƙe. Wani lokaci a filin daga, wani lokaci ana majalisi, wani lokaci an yi wa annabi batanci, sai ya fito ya yi waƙe, ya yi raddi zuwa ga wannan masu batanci da shi yasa daga cikin raddi da gina cewa wa fina rasulullahi yatlu kitabahu idza shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'un. Iya daga cikin waƙensa yana cewa wa fina, a cikin mu akwai annabi tsira da abinci tabbata a gare shi, yatlu kitabahu, yana karanta mana littafin Allah. Muna tare da annabin da ke karanta mana littafin Allah, ai wannan yabo ne. Yace kuma idan shaqqa ma'rufun min al-fajr sati'un, idan shaqqa ma'rufun, idan kyakkyawan abu ya buɗe na alfijir, to sai kaga fiyayyen halitta kamar sakonsa ya fito a ciki. Wato yana wannan tashbihi yake yi, yana nuna sakonninsa da ke fitowa za a ga abun sha'awa ne, yana da fasahar magana, ya kuma iya magana da iya zoka. Abdullahi ibn Rawaha daga cikin mawaƙan annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, kuma babban sahabi ne. Saboda idan ka ɗauka na farko al-Ansari ne, mutumin garin Madina ne, al-Khazraj ne, mutumin Khazraj ne. Na uku ya je ainihin yaƙin Al-Aqaba, Bai'atul Aqaba yayi, sannan kuma ya je Badar, ya je Uhudu, ya je Khandaq. A dukkan gazawa din banda Fathu Makka da aka yi, babu wanda Allah ta'ala bai bashi ikon zuwa ba. Ya rasu a ghazwatu Mu'ta, a yaƙin Mu'ta. A wannan yaki akwai sahabbai da yawa da suka rasu suka yi shahada. Akwai Abdullahi ibn Rawaha, akwai Zaid ibn Harith, duka a yaƙin Mu'ta. Akwai Ja'far ibn Abi Talib radiyallahu anhu. A lokacin wane ya shahada a bawa wane, wane ya shahada a bawa wane tuta. Ja'far shi ma har ya shahada a wurin. Sahabbai suka ce da Ja'far ya shahada, akan gawarsa da muka tsaya mun ga sara da takwabi da harbi da kibau da suka da wuka daga goshin Ja'far zuwa gabansa, kasansa har kafa ta gabansa guda 90 da yankai, amma babu ɗaya a bayansa. Me kake fahimta? Shine bai juya zai gudu bai yi shahada. A duk wannan wahalar fuskantar makiya yake, amma bai juya ba. So haka dukkan ciwon 90 da yan kai a gabansa suke, babu ɗaya a bayansa. To da jininsu addini ya kafu, da lokacinsu, da iliminsu, da dukiyarsu, da hikimarsu. Shi yasa musulmi na ƙwarai a tsakaninsa da sahabbai shine addu'an alheri, addu'a ta alheri, Allah ya yadda da su, Allah ya kara musu yadda. Wannan shine tsakanin musulmi na ƙwarai da su. Amma ba mu zauna mu zage su ko mu aibata ba. A wannan zamani mutum ya zo ya zage sahabi, ai lalacewa ta ayyawa. So da haka tsakaninmu da su fatan alkhairi. So da haka daga cikin mawaƙan wannan asar ya ce akwai Abdullahi ibn Rawaha. Sai na biyu akwai Hassan bin Thabit. Hassan bin Thabit shi mashhuri ne, ya shahara shi ma da waƙe na yabon fiyayyen halitta. Ga irin adimna khailana illam tarauha tuthiru naqa maw'iduha kida'u yubarina al-asinnatu musgiyatin ala atkafi al-asl al-dhama'u, zuwa har zuwa wa qala Allahu qad arsaltu abudan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shakittu bihi wa qaumi saddaquhu فقلتم ما نحب وما نشاء وقال الله قد يسرت عبدا وقال الله قد يسرت جندا هم الأنصار عربتها اللقاء لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء فنحكم بالقوافي من هجانا وندرب حين تختلط الدماء.
Allahu Akbar.
Wannan duka waken Hassan bin Thabit ne, yana yabo, yana tunkuɗa ɓatanci daga Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da Qur'ani da sahabbai radiyallahu anhu. Shi yasa yana daga cikin mawaka na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Akwai Ubay ibn Ka'ab. Ubay ibn Ka'ab yana daga cikin sahabbai guda uku nan da suka taɓa samun kansu a cikin jarrabawa a lokacin yaƙin Tabuka, wanda Allah ya ba mu labarin su a cikin Suratul Tauba tun daga aya ta 117 zuwa da 18. In ka duba cikin Suratul Tauba, laqad taba Allahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum thumma taba alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Sai ce wa ala thalathati alladhina khulifu, shine akwai Ka'ab bin Malik, akwai Murara bin Rabi, akwai Hilal bin Amr. Waɗannan guda uku shine wa ala thalathati alladhina khulifu. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Haka shi ma Ubay ibn Ka'ab yana daga cikin mawaƙan manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Afwan, wancan na Ka'ab bin Malik ne. Wancan ayoyi na Ka'ab bin Malik ne na cikin Suratul Tauba. Ubay ibn Ka'ab yana daga cikin sahabbai shi ma. So yana daga cikin mawaƙan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka kana ya tamassalu bi shi'ri Ibn Rawaha. Annabi yana iya maimaita waƙen Ibn Rawaha saboda yana jin daɗin su. Idan yana magana lokaci sai ka ji yayi quoting wani ɓangare na waƙar Abdullahi ibn Rawaha, shine ya tamassalu bi shi'ri Ibn Rawaha. Shi yasa wata in ka ji mai wa'azi yayi quoting wata waƙa, to sai ka san da inda yake koyi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Ana so ana iya quoting abin da ya ma'ana yayi tasiri dan annabi yana yi. To kaga abin da annabi ya idan wani ya koyi da shi laifi yayi, ya zama dai akwai wata hikimar da kake so ka isar a sako. Shine ya tamassalu bi shi'ri Ibn Rawaha, yana iya yanko wani ɓangaren maganar Ibn Rawaha radiyallahu anhu. Sai ce misali wa ya tamassalu, yana iya yankowa wa yaqulu, sai ya ce ba wa ya tamassalu bi qawlihi ba, sai dai wa ya tamassalu wa yaqulu. Wannan riwayar ta fi inganci cewa wa ya tamassalu wa yaqulu, ba wa ya tamassalu bi qawlihi ba. Akwai wa ya tamassalu bi qawlihi, akwai wa ya tamassalu wa yaqulu.
Yana iya yanko waƙen Ibn Rawaha wani lokaci kuma sai ya ce, sai ya ce ɗin nan ba waƙa Ibn Rawaha ba ne, shine wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwid. Wannan waƙa ne fiyayyen halitta yana yawan yanko wannan waƙa, yana magana idan yana jiran ɗan aike ya dawo, ko za a kawo sako, yana jira sako ya iso, ko kuma yana tsammanin wasu jama'a su dawo, ya damu da isowansu, ba su iso ba, sai ka ya ce wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwid. Wa ya'tika, zai zo maka da laburra matuƙar baka dora masa ko baka bashi guzurin ya kawo maka labarin ba. Menene farkon wajen? Akwai a cikin koda littafin Albalaga Alwadiha, shine satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari ma lam tuzawwid. Yana cikin balaga, shine satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan. Satubdi lakal ayyam, kwanaki za su ta bayyanuwa gare ka. A yi shi kwana ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya, shekara 10, shekara 20, 30, 40. Tun ka tashi kana ƙarami, kai kana ga ku ne ƙanana a unguwar, yanzu a hankali a hankali kun fara zama dattawan garin ku, baka sani ba. Shine satubudi lakal ayyam, kwanaki za su yi ta shudewa gare ka, za su yi ta bayyanuwa, su yi ta shudewa. Tun kana shekara 10 ka zama 20, ka kai 30, 40, har ma ka kai 50. Baka ankara ba har a waye gari ana furfura a jikinka, har ma farin gashin ya fi bakin gashin yawa, har ma a waye gari ba a samun bakin gashi a jikinka. Shine satubudi lakal ayyamu, kwanaki za su bayyana gare ka, ma kunta jahilan, ai ma kunta jahilan bi amril ayyam, alhali ka jahilci wasu abubuwa da kwanakin ke zuwa da shi. Me wanda yake bayyana mana shine experience, tajriba, abubuwan da ke faruwa yau da kullum mai hankali suna ƙara masa hankali da ilimi. Duniya tana karantar da mu abubuwa da yawa idan shekaru suna ƙaruwa, karatun da babu makarantar da zaka je ka koye shi. Saboda me? Saboda kwanakin duniya, wata ran kayi dariya, wata ran kayi murmushi, wata ran kayi kuka, wata ran ka kwana a farin ciki, wata ran ka kwana a bakin ciki, wata ran ka ga masoya na fitan hankali, wata ran ka ga makiya na fitan hankali, wata ran ka ga wani mai taimakon ka don Allah, wata ran ka ga wani mai kin ka ka rasa dalili. Duk waɗannan al'amura su suke mai da mutum mutum, har ka wayi gari ka kai matakin da duk abin da ya faru sai a ce tahsilul hasil ne, wato babu wani abin da zai faru sabo a rayuwar kan dai ba mutuwa ba. Shine duk wata jarraba da ta faru akwai kwatankwacin da ta wuce ta shuɗe. Shine asalin experience na rayuwa kenan. Ka wayi gari babu wata jarrabawa da baka ga irin ta ba. An maka na rasuwa, an maka na asara a dukiyarka, an jarraba ka a mutuncinka, an jarraba ka a lafiyarka, an jarraba ka a ƴaƴanka, an jarraba ka a dukiyarka, an jarrabe ka a gonarka ko a shagonka ko a wurin aikinka. To haka za ka waye gari har ka waye gari babu wani sabon abu da ya faru gare ka face irin kwatankwacinsa ya faru ya shuɗe. To haka kwanaki suke yi har wa ya atika bil akhbari ma lam tuzawwid. Waɗannan sai a zo maka da wasu laburra, su zo maka da laburra matuƙar baka ma ba su guzuri ba. Wato wannan kuma yake ƙara bayyana mana a wannan jumla shine abin da baka damu da gaggawansa ba ya fi zuwa maka da gaggawa. Duk abin da kake so ya zo da wuri an fi jarraba ka a cikinsa. Misali yanzu ka aiki mutum, da Allah je ka, da Allah da dan wurwuri, da Allah ka je minti 15, don Allah ka ɗauki mota ka je ka dawo. To in ka matse da minti 15, in baka yi sa ba sai ya kai minti 55. Yana fita motar ta ki tashi, ya dawo, baka dan ka dawo ne, a motar ba ta tashi ba, to kun ɗauki ɗan da sauri. Ya ɗauka ya je fita kuma sai ya samu Honda a bakin hanya, ya tsaya a cikin Honda bai minti 15 bai motsa ba. Amma ran da baka gaggawa kace ɗauki ka je ka siyo, sauri kake ba sauri ban nan kadan huta ka je ci dan sai ga minti 13 ya je ya dawo, saboda baka ce kana sauri ba. To shi sa wai duk abin da ka ba da sau aika sai ka ɗora sautu hankalinka ya bi shi, to ya fi damunka kuma ka fi samun jarrabawa. Shi sa manzo Allah sai ce wa ya'tika bil akhbari ma lam tazawwaj. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, da haka wanda yake bayyana mana fiyayyen halitta yana iya quoting, ya yanko wani ɓangaren waƙa ya kafa hujja da shi a cikin abin da ke faruwa, tunda wa ya'tika bil akhbari ma lam tazawwaj waƙa ne. Abin da ya tabbata shine waƙa ne ta wani magabaci mai suna Tarfatu bin al-Abd. Tarfatu bin al-Abd suna wanda ya wannan waƙa. To shi za ka ce wa yatamassalu wa yaqulu ya fi tabbata. Ga riwayar wa yatamassalu bi qawlihi, sai a ce Tarfatu bin al-Abd yayi waƙen, amma Abdullahi bin Rawaha radiyallahu ya kwaikwayi waƙa.
To a nan shine fassarar wa ya tamassalu bi qawlihi ga wanda suke ga bi qawlihi ya inganta. Sai da aslan originality na waƙar daga Tarfat ibn al-Abd ne, amma ana nasaba ta zuwa ga Ibn Rawaha dan a bakinsa ta shahara. Mafhum? Tayyib. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان الثوري عن عبد الملك بن عمير قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد: ألا كل شيء ما خلا الله باطل. وكاد أمية بن أبي الصلت أن يسلم. Wannan hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim a hadisi na 2756 cewa haddathana Muhammad bin Bashar, Muhammad bin Bashar ya ba mu labari, shine Bundar. Qala haddathana Abdurrahman bin Mahdi, Abdurrahman bin Mahdi ya ba mu labari. Haddathana Sufyan al-Thawri, Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alayhi ya ba mu labari. An Abdul Malik bin Umayr, daga Abdul Malik bin Umayr qala, ya ce haddathana Abu Salama, Abu Salama ya ba mu labari, an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu kala ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce inna asdaqa kalimatin, lalle mafi gaskiyan kalma, qala ash-sha'ir, da wani mawaki ya taba faɗa, shine kalimatu Labidin, waƙen da Labidu yayi da ya ce ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. Yace ala, jama'a ku saurara, kullu shay'in, kowane abu, ma khala Allah, koma bayan Allah, batilun, lalatacce ne ko kuma mai halaka ne. Allah ta'ala ne kadai ba a ga ƙarshen sa. Annabi sai ya ce babu wata kalma da mawaki ya faɗa da ta kai wannan gaskiya. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya ce inna, lalle, wannan littaukid ne, emphasis ne, yana ƙarfafa magana. Asdaqa kalimatin, mafi gaskiyar magana ko kalima, wato kalima shine kalam, saboda an ce kalima a Larabci asalin ya nufi menene? Kalma guda ɗaya. Amma kuma kalima yana iya zuwa a matsayin jumla. Wa zai iya bani hujja? Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun fa idha nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wa la yatasaalun faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum fi jahannama khalidun talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Alam takun ayati tutla alaykum fakuntum biha tukadhibun? Qalu rabbana ghalabat alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Qala ikhsa'u fiha wa la tukallimun. Innahu kana fariqun min ibadi yaquluna rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Fattakhastumuhum sukhriyan hatta ansawkum dhikri wa kuntum minhum tadhakun. Inni jazaytuhum al-yawma bima sabaru annahum humul faizun. Qala kam labithtum fil ardi adada sinin? Qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'al al-adin. Qala in labithtum illa qalilan law annakum kuntum ta'lamun. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un? Fata'ala Allahu al-malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhara. Muhallu shahid, duka wannan sai aka ce kalima ce. Wannan duka conversation din sai aka ce innaha kalimatun huwa qailuha, alhali magana ne mai yawa. Ashe ana iya itlaqin ayi aiki da kalmar word akan sentences da yawa a Larabci. Sai kai kira kalma amma kana nufin wasu jumloli ne masu yawa. Shi yasa ko da Ibnu Malik cikin Alfiya yake cewa me? Wahiduhu kalimatun wal qawlu ammun wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al. Wannan cikin Alfiyatu Ibn Malik kaga sai ya kira wahiduhu shine kalimatun wal qawlu ammun. In an hada kalmomi da yawa aka samar da jumla, sai a ce shine kalamun ko kuma qaulun.
Amma a ka'ida na itlaqin kalma akan jumla. Don haka manzo Allah sai ce mafi ingancin jumla da mawaki ya fada shine maganar Labid. Sunansa Labid ibn Abi Amir al-Amiri. Labid ibn Abi Amir al-Amiri mutum ne mai daraja tun a jahiliya, da ya musulunta ma sai zama babban mai daraja. Amma ya iya waƙa, ya goge da waƙa, ya iya waƙa sosai, amma da ya musulunta bai kara yin waƙa ba. Sai aka ce me dalili? Ya ce yanzu bari mu shagalta da haddan Qur'anin Allah. Sai shagalta da haddan littafin Allah shine Qur'ani. Sai ce yanzu bari mu shagalta da shi. Waƙa ba haramun ba ne, amma shi sai daina. Sai ce yanzu lokacin waƙan bari mu kashe lokacin a wajen fahimtar Qur'ani. To yayi tsawon kwana, ya rasu a Kufa iya da shekara 140 da haihuwa. Kaga samun waɗannan kwanaki a yanzu suna da wahala. Yanzu mafiya yawa akan samu mutane kaɗan a duniya kaga 110, yan kaɗan, amma shi ya shekara 140. Amma a 140 ɗin nan dukkan gabansa komai yana aiki lafiya kalau, ba abin da ya tafi. Komai yana yi wa kansa, ba abin da baya yi wa kansa. Saboda sun bi Allah, sun yi biyayya gare shi, sai Allah ta'ala ya kare su, ya kuma kare nagartarsu. Sun ci abinci lafiyayye, ba irin abincinmu yanzu na gwangwami da kwalba ba, wanda shi ma yana da hatsari akan jikinmu. Da za ka ga mutum zai ga duk cututtukan da ake yi na daɗi ne. Cutar shuga na da alaƙa da daɗi, daɗi, diabetes na da alaƙa da daɗi. In ka ga mutum da obesity, da alamar daɗi. In a ƙauye aka mai da shi ya ci kuka da masara, ba za a ga obesity ba. Duk waɗannan a birane ake wannan obesity din. Ka ga mutum a birni wai yana son wai ya rage fat a jikinsa. Wani yana can a ƙauye rabansa da nama tun alayya. Ina ruwansa da rage fat? Me ya da rage fat? Wani fat ne rage? Ai kaga ana ta kiki kaka, wai yana fita atisaye, ya je ya hau treadmill, yana ta gudu akan mashin, wai me? Wai yana so ya rage kiba. Kai ka san daɗi yake ji. Lokacin da yake ƙauye ai bai je ya hau mashin ya rage kiba ba, ai kiban neman ta yake yi. Da yasa yanzu cututtukan sai Allah ya ba wa mutane ni'imomin, kuma cikin ni'imomin akwai cuta. To yanzu muna fama da bala'in cututtukan ni'ima ne. Yanzu mata a da, mace a da sai kaga a rana za ta fito tun safe, rana ta fito a kanta, ta ƙare a kanta, ta je ta yi abun karyawa ɗumame, ta yi wa yara wanka su tafi makaranta, gabanin su dawo ta zo ta zauna a rana ta yi wanke-wanke, ta shiga kicin ta dafa abinci, ta kammala, yara sun da a makaranta a wanke su, a shirya su tafi islamiyya. Ba haka ake yi ba? Wannan ranar sai kaga Allah ta'ala ya sa ita ma tana da amfani jikin su. Yau idan ranar ta yi karanci sai a ce kashin mutum bai da ƙarfi, yana buƙatar more of calcium, saboda vitamin D yana taimaka kashi ya yi ƙarfi misali. So duk waɗannan abubuwa wasu irin jarrabawa muke ciki a yanzu. Shine Allah ta'ala ba mutane da yawa ni'imomi, amma ni'imomin a cikinsu akwai cututtuka. To yanzu an fi fama a burare da cututtukan ni'ima, wanda daman ba a samun cututtukan sai gidan da ke da rufin asiri. To an ba da rufin asirin kuma ana fama da diabetes, ana fama da obesity, ana fama da fat kaza ya karu. Duk waɗannan abubuwa ne da suke da alaƙa da wannan. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Don haka sunansa Labid ibn Rabi'a al-Amiri. Ya ce ala kullu shay'in, jama'a ku saurara, kowane abu ma khalalla, ko ma bayan Allah. Khalana daga cikin ainihin haruffa na istithna'i. Batilin, kowane abu koma bayan Allah mai halaka ne. Me ƙarshen baitin? Shine wa kullu na'imin la mahalata za'ilun. Dukkan wata ni'ima ba makawa wallahi a duniya za ta gushe. Mafi sauƙi shine ni'imar ta gushe da mutuwa. Babu wata ni'ima da yau Allah zai ba mu a duniya face tana da ƙarshe. In aka kura maka gata shine ka mutu akan ni'imar, shine kana cikin ni'imar ka rasu, amma rasuwarka akan ni'imar ai ta gushe, tunda babu dama ka ci gaba da jin daɗin ni'imar duniya. Shi yasa ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'ilun. Dukkan ni'ima babu dabara, in dai a duniya ne sai an rabu da ita. Ko da mutuwa ba ta yanke kuma sai kun rabu. In ba ku rabu to mutuwa za ta raba ku. Wannan waƙe da yayi, malamai suka ce annabi ya yaba saboda ta dace da wata aya a cikin Qur'ani. Wa zai iya kawo mun aya? Ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. Akan wannan muke magana don iya wurin manzo Allah ya karanta. Shine kullu shay'in halikun illa wajha. Jazakumullahu khairan.
Kullu shay'in halikun illa wajha. Kowane abu mai gushewa ne a bayan ƙasa sai dai banda yadda ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wane sura kenan? Suratul Qasas. Aya ta nawa? Aya ta ƙarshe ta 88 kenan ko? Ya zama ta 88. Arama ya ci ya ji shi a ƙarshe sai ce wai ta ƙarshe gaji da bara. Ta ƙarshen menene? Saboda an ce kullu shay'in halikun illa wajha, sai me? Lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Ai daga kaje sai ka ji an tsaya, sai ka sake bismillah ka matsa gaba, amma a wurin ba za ka ƙara wucewa ba. To aran ma da ya ji ya isa wurin ya tsaya sai ce to ta ƙarshe. Haka ala kullu shay'in ma khala Allah batilun. Wa kada ya kasance Umayyah ibn Abi Salt ay yuslim akan wannan waƙa din na Labid. Umayyah ibn Abi Salt ya kusa musulunta. In an ce kada ya kusa musulunta, amma har ya mutu bai musulunta ba. Shi ma mawaki ne, sunansa Umayyah ibn Abi Salt. Shi ma ya goge a waƙa, ya kusa musulunta. Wato abubuwa da yawa ya yi imani da su. Na farko, ya yi imani da cewa akwai tashi gobe kiyama, ya yi imani akwai aljanna, akwai wuta. Amma me ya taɓa musuluncinsa? Ya yi imani akwai Allah da ya dace a bautawa, amma ya gagara yadda da ƙur'anin da Allah ya saukar da annabin da ya turo. Musuluncin ya yi? Bai yi ba. Musuluncin bai yi ba. To shi za ka ce kada ya kusa, don ababe da dama muhimmai addini ya yarda. Yan abubuwa kaɗan ne suka hana ya shiga musulunci da su, kuma waɗannan abubuwan ba ka zama musulmi sai ka yarda da su, kuma shi bai yarda da su ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. To a nan wurin mun ga Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ai ya yabawa waƙar mawaki da ya ce mafi gaskiyar magana na waƙa shine maganar Labidu. Hikiman ga wannan shine a gaya mana Annabi yana iya yabawa mawaki idan ya faɗi gaskiya. Mu a musulunci duk wanda ya faɗi gaskiya dole ka yaba masa. Shi yasa muka ga hadisi fa a Bukhari, Annabi ya yaba wa Iblis. Iblis da ya faɗi gaskiya ya ba da fatawan Ayatul Kursi ga Abu Huraira, Annabi ya ce sadaka wa huwa kadhubun. A nan Iblis ya faɗi gaskiya, amma asalinsa tantirin makaryaci ne. Amma a nan Annabi ya ce gaskiya Iblis ya faɗa. Ka duba adalcin musulunci, shaidan Annabi ya ce a nan wurin ya faɗi gaskiya. Shi yasa shi musulmi na ƙwarai ana son sa da adalci. Duk saɓaninka da mutum baka zaluntarsa. In abun da ya faɗa mai kyau ne ka yarda, idan abun da ya alheri ne ka ce alheri ne. Amma kar ka yadda saboda ka ƙi wani mutum ya zama duk abun da ya a duniya a wurin ka sharri ne. Wannan ba addini ba ne. A addini ko da mutum yana ƙin ka, to idan ya yi adalci ka yadda adalci ne, in ya yi alheri ka yadda alheri ne, in ya faɗi gaskiya ka yadda gaskiya ne. Ita gaskiya ba kawai ana duba wa ya faɗe ta ba ne, abin da ake fara duba shine me aka faɗa. In abin da aka faɗa gaskiya ne sai ka ɗauka ka yi aiki da shi. Shi yasa kauli ya shahara da cewa alhikmatu dallatul mu'min aina ma wajadaha akhadhaha. Ita wisdom is a lost property of a believer. Is a lost property of a believer. Wato hikima kamar lost property ne na mai imani, a duk inda ya gani ɗauka yake. Duk inda ka ga wata hikima, ɗauke ta kai aiki da ita. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن الأسود بن قيس عن جند بن سفيان البجلي قال أصاب حجر أصبع رسول الله صلى الله عليه وسلم فدميت، فقال هل أنت إلا أصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن ابن عيينة عن الأسود بن قيس عن جندب بن عبد الله البجلي نحوه. Wannan hadisi ya zo daga Muhammad bin al-Musanna qala haddathana Muhammad bin Ja'far. Muhammad bin Ja'far ya ba mu labari. Qala haddathana Shu'ba, Shu'ba bin Hajjaj ya ba mu labari an al-Aswad bin Qais, daga Aswad bin Qais rahmatullahi alayhi, an Jundub bin Sufyan al-Bajali, daga Jundub bin Sufyan qala ya ce asaba hajarun usbu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Wani dutse ya cutar da kafar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, yar yatsarsa usbo ya cutar da yatsar Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, fadamiyar sai ta fitar da jini.
Faƙala, sai ya ce, hal anti illa usbu'un damiyat, ke dai ba na ba ne sai yatsa da ta fitar da jini. Wa fi sabilillahi ma laqiti, abun daɗin shine a tafarkin Allah kika fitar da jinin. Wannan hadisi ya zo daga Jundub ibn Sufyan al-Bajali qali, ya ce asaba hajarun, hajar din shine fa'ili, wani dutse ya samu yatsa, yatsu 20 ne a jikin mutum, amma ana ishara ga guda ɗaya daga cikin goman hannu ne ko na kafa. Malamai suka ce yatsar kafa ake nufi, saboda kowane dai sunanta usbu ko isba ko asba, duk ya halatta a Larabci. Ana kana iya karanta alifin ɗin ka ce da rufa usbu, mafhum? Ko ka ce asba ko ka ce isba, duk wanda aka karanta yayi. To yatsar kafa da fiyayyen halitta iya tafiya sai yayi tuntube da dutse, abin da ake nufi kenan shine yayi tuntube da dutse. Fadamiya, sai wata yatsarsa ƙasa na bulbular da jini. Wannan jini mai daraja na manzon Allah sallallahu alaihi yana fita a jikinsa, kuma akan me? Yana cikin tafiya a tafarkin Allah ne, inda zai je, abun da zai je abu ne na addini. Faƙala, sun yayi waƙe, sai fiyayyen halitta ya karanta wannan waƙa, sai ce hal anti, ke baki kasance komai ba yar yatsar kafa mai jinin nan, illa usbu, sai dai ke yatsa ce dami yadda jini ya fita a jikinki. Amma abin da ya sa ban damu ba, saboda wa fi sabilillahi, a tafarkin Allah, ma laqiti, kika gamu da abin da kika gamu da shi. Wannan yake bayyana maka zaka je masallaci ne sallah, zaka tafi wajen wa'azi ne, zaka tafi islamiyya koyon karatu ne, zaka je sadar da zumunci ne, zaka je makabarta kai ka gawa ne, zaka je ziyarar makabarta ne, zaka je asibiti gaida mara lafiya ne, zaka je kawai ziyarar yan uwanka ne, sai ka ci karo da wata jarrabawa ko a kan rayuwarka ko a mutuncinka ko dukiyarka, sai ka kwantar da hankalinka. Me dalili? Saboda a tafarkin Allah abin ya faru gare ka. Abun hatsari shine mutum ya samu jarrabawa mara daɗi a cikin hanyar sabon Allah, a nan bala'i yake. Amma za ka je kawai gaida marar lafiya asibiti, don Allah za ka je gaishe shi, sai kai hatsari ka rasu a cikin Abuja, wallahi abin a taya ka murna ne. Duk jarrabawa a tafarkin Allah ba abin tada hankali ba ne, saboda ba mai wuce ajalinsa. To idan ajalin ya same ka a hanyar alkhairi, sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai sa manzon Allah ya ce wa fi sabilillahi ma laqiti, a tafarkin Allah kika ci karo da abun da kika ci karo da shi. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan a wannan hadisin ma fiyayyen halitta tsira da abinci sabbata a gare shi ya karanta abuyan na waƙa. Ke za mu ga akwai waƙe da dama banda sahabbai a 'yan baya-baya, ko takaddun addini an rubuta su da waƙe. Muna da takaddu da dama da aka rubuta su da waƙe. Min babin misal, akwai Alfiyatu ibn Malik a ɓangaren nahawu da ilimin sarraf, ya rubuta baiti 1000 duka da waƙe ne. Shine kalamuna lafzun mufidun kastaqim wasmun wa fi'lun thumma harfun kalim wahiduhu kalimatun wal qawlu ammun wa kalimatun biha kalamun qad yu'am bil jarri wat tanwini wan nida wa al wa Musnad lil tamyiz hasal bi ta fa'alta wa atat wa yaf'ali wa nun aqbilanna fi'lun yanjali. Duka wannan waƙe ne yana karantar da kai na hawo. Kaga kenan waɗannan waƙe ne na me? Na alheri. Akwai a cikin hatta ilimin Qur'ani qira'at da muke a nan, musamman idan aran Abdullahi Abba Zari hafizahullah nana ai yana qira'at. To akwai waɗannan qira'atin da aka waƙe su a baiti 1000 da kaɗan, shine cikin littafin Shatibiyya. Menene farkon Shatibiyya? Shine bada'atu bi bismillahi fin nazmi awwala tabaraka rahmanan rahiman wa mau'ila. Wannan duka abu ɗin an waƙe ne akan kira'o'in Qur'ani. Shine in a fiska kaza ne, aya kaza a karanta da kaza, aya kaza kuma a fiska kaza da kira'a kaza a karanta ta da kaza. Wannan duka waƙe ne, kuma ga sunan har yanzu ana karantawa. Akwai su da dama, ga irin Alfiyatu ibn Suyuti a ilimin mustalahul hadith, duka waƙe ne. Akwai kuma a ɓangaren aƙida, su ma akwai waƙe da dama. Ga ha'iyya misali, ga lamiya irin ta Shekul Islam. Tambaya aka masa kawai akan menene aƙida ta musulmi na ƙwarai, sai ba da amsar kawai da waƙa, kawai sai replying tambayar da waƙa. Waye zai gaya mun farkon lamiya? Na?
Ya sa'ili an mazhabi wa aqidati rizqal huda man lil hidayati yas'alu isma kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yanthani anhu wa la yatabaddalu hubbu sahabati kulluhum li madhhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu wa likullihim qadrun wa fadlun sati'un lakinnama as-siddiq minhum afdalu wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-qadim munzalu وأعد عهدتها إلى نقالها وأصونها من كل ما يتخيل قبه لمن نبذ القرآن وراءه وإذا استدل يقول قال الأخطل والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل وكذا الصراط يمد فوق جهنم فموحد ناج وآخر مهمل والنار يصلاها الشقي بحكمة وكذا التقي إلى الجيران سيدخل هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل فإن اتبعت سبيلهم فموفق فما عليك مؤول. Kawai tambaya aka sai yayi waƙa ya amsa tambayar. A nan baya baya ga irin ko manzumatul baiquniya, ai waƙa ne a cikin mustalahul hadith, ai kowa iya wannan kan ko? Menene farkon manzuma? Menene farkon manzuma? Abda'u bil hamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyyin ursila go wa dhi min aqsamil hadithi idda wa kullu wahidin ata wa hadda awwalu as-sahih wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadh aw yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi والحسن المعروف طرقا وغدا رجاله لا كسيه اشتهر وكل ما أرى حسن قصر فهو الضعيف وهو أقساما كثر.
Allahu akbar.
Alhamdulillah suna iya zuwa ashe. Wasu akwai shekaru biya mutum bai karanta ba, amma alhamdulillah rabbil alamin. In an gwada zuwa suna iya zuwa. To akwai waƙe duka waɗannan kaga waɗanda suka yi fatan da muke lada Allah ta'ala zai ba su, amma kuma waƙa suka yi. A mashhuran malamanmu yanzu a duniya da suke raye akwai wanda sun iya waƙa. A cikin wa'azi sai mutum ya barke maka da waƙa. Ga irin Sheikh Ali ibn Abdul Khaliq al-Karni, diwani guda yake da shi na waƙa. Magana kawai idan yana yi sai ya daina magana sai ya koma waƙe. So duk waɗannan suna nan. A ciki a nan Najeriya an yi wanda suka yi rubutun waƙe irin na ilimi da na wa'azi, ga irin su mai sunan babana wa kenan? Na? Sunan babana. Mene? Na Mangi. Sunan babana Na Mangi. Kaga waƙe ne. Ga Abubakar Ladan marigayi, Allah ya ji kansa shi ma. Duka suna da waƙe. Idan ka bi waƙensu akwai wa'azi a ciki. Irin waƙen Sa'adu Zungur akwai wa'azi. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Kaga ai waƙe ne, amma kaga wa'azi yake wa 'yan arewa. Ya ja hankalin 'yan arewa ne ya yi magana, ya ce jahilci ya ci mai lakar mu duk, ya sa mana ankwa, ya sa mana ankwa, ya daura bakunan mu, ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya, wagga al'umma mai zata wo ko cikin zarafofin duniya. Ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Ya ce mai dalili, matuƙar a arewa da karuwai, 'yan daudu da su da magajiya da samari masu ruwan kuɗi, matuƙar 'ya'yanmu suna bara titi da loko-lokon Najeriya, ana ba ku mu samu abun miya, al'umma ta lalace. Wannan magana yau kusan shekara 70 yayi, kuma har a yanzu ba mu canja ba. Kuma su ne matsalolin arewa. Wancan tun a lokacin har a yanzu wallahi su ne damuwoyin arewa. Ya yi maganar nan tun hijira na da shekara ta 1950 da kaɗan, amma har a yanzu muna magana akan bara. Shin bara daidai ne ko ba daidai ba? Ya dace a ɗauki mataki ko bai dace? Har a yanzu akan wannan muke. Kuma duk inda ka zaga daga nan in ka je ha Lagos in ka ga ana bara, kashi 99 cikin 100 mu ne. Akwai mawaka da suka yi wanda yawanci ba mawaka ne na addini ba, lokaci suna faɗan lafazin da ya dace da addini.
Ne mawaƙan da aka yi a ƙasar Hausa, kamar irin Ɗan Maraya Jos, irin Sani A Ɗan Dawo, ko kuma babansa shi mai sunan Babana Ɗan Dawo, ko kuma Alhaji Musa Ɗan Ƙwairo, ko kuma Muhammad Ɗan Anace, ko kuma Mamman Shata. Duk waɗannan ai suna Rambaɗa, ai duka akwai waƙensu. Idan ka bi za ka ga akwai abubuwan da sun dace. Duba waƙen Shata, "Na tsaya ga Annabi Muhammadu. Lafirar ku har a nan duniya ku dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ni na tsaya ga Annabi Muhammadu. Wanda ya tsaya ga Annabi Muhammadu ba shi taɓewa nan duniya, ba shi taɓewa har a lahira. Mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu. Ni na tsaya ga Annabi Muhammadu." Akwai laifi a cikin wannan waƙen? Ai kaga babu abin da yake da cikin laifi. Wasu waƙen za ka ga addu'a yake yi. Misali irin cikin ta'aziyyar Ciroman Gombe da ya yi, "Ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzon Allah, kuma Allah don Allah, Allah, Allah jikan Ciroman Gombe." Ka ji maganar, "Ya Allah don Rasulallahi, don albarkan manzon Allah, kuma Allah don Allah, Allah, Allah jikan Ciroman Gombe. Ya yi fari kuma ya yi alheri, ga fillanci can daga zuci, ko me ya baka ba shi tunani." Ai wannan waƙe ne, amma akwai mai a ciki? Akwai ilimi. In akwai ɓangaren da za ka iya ɗan suka a aƙida, ɓangare ne, wa zai gane daidai wurin? Amma in ya ce don imani na da albarkar manzon Allah, ya yi ko bai ba? Ya yi. Jazakumullahu khairan. Waɗannan kawai misalai ne. To duka suna da waƙe. Waƙen irin Ɗan Maraya da ya yi, "Ɗan adam mai wuyan gane hali." Ai kaga wannan waƙe ne na wa'azi, kuma ita ce typical siffar ɗan adam. Haƙiƙanin siffar ɗan adam haka ya bayyana a cikin waƙen. Sai misalan ai sun isa haka ko? Wani lokaci kuma waƙe kawai na yabo suke, mafiya yawa kamar waƙen Ɗan Anace na yabon 'yan dambe ne, irin su Ɗan Dunawa, su Ɗan Kore, su Shago, musamman Shago. To kaga waɗannan waƙe ne duka na me? Yawanci na yabo. Mafiya yawa ba waƙe ne da ya ta yi na abin da ya shafi wa'azi ba. Sai kuma wani lokaci waƙe ne na ɗan roƙo a bashi, wani lokaci ɗan dabara zai a ɗan masa kyauta. Kaga in mutum da ya bani na biya na gaishe shi, har kuma in ba a ban ba na biya na gaishe shi, amma wanda ban ci abi ne ba, ba ni ce mai na gode. Amma sai saboda Allah ya ce, Allah mai ida alkawal ko wajenwa ya tabaraka, ba inda bai ajiye kaya dai ba. ‘Yan mata ga sulke da bindiga, kayan kanun yaƙi ba. Ga irin yabon Shago, idan kaga an yaba yaro wallahi ba a bido Shago ba. In kaga an yaba damben mutum ana yi mai kuri, ba a tuno batun Shago ba. Dan Abdu mai hagu da dama, idan hagu ta ƙi aka saka dama, mai bugu kama da azazza. Maza ku daka mana gero, kada ku daka muna maiwa, mu ba mu shan fura tsatsama. Sai kuma ya gudu ya ce wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kamar bai zo ba. Ɗabi'a ce ta mawaƙa, in suka tashi yabo suna wuce gona da iri. Mafiya yawa mawaƙa haka ne, in mutum ya tashi yabon wani lokaci, wai wanda bai ga damben Shago ba yana da sauran kallo, ya zo duniya kamar bai zo ba. Shi Shata da ya yaba Ciroma, sai ya ce mai haka sai ma'aikin Allah, sai kuma kai Ciroman Gombe. Wato daga annabi sai shi. Ya baka kuɗi, ya yi maka aure, ya ci da kai, kuma ga sutura na kan nan ga kuɗi ya baka, wannan sai Ciroman Gombe. Ya ce kuma mai haka sai ma'aikin Allah, sannan sai kuma kai Ciroma. To mafiya yawa mawaƙa suna da wannan. Shi yasa ita waƙe idan ake ta ɓangaren alheri, wallahi tana da tasiri, tana da tasiri matuƙa da gaske. Ina tuna wani dattawa daga cikin malamanmu tun a da sosai ma, tun muna ƙanana lokaci, ya wuce wata anguwa a Gombe ana ɗan waƙe da ya zo, amma ita waƙen da kiɗa, ba akan kiɗa muke magana ba, waƙe muke magana.
Da ya zo ya samu muna yara, ya ce waje kaza da wuce, ya ce wallahi waken da kiɗan da ɗan daɗi kam da daɗi, ya ce sannan tsaya ɗan ji. Kuma aran ba ne babba a lokacin ya ɗan tsaya da ya ɗan taɓa ya ji ya wuce. Allah ta'ala ya samu wani lafiya. Shi yasa idan ga mutum yana da fasaha ta waƙa a garuruwanmu, da gaggawa a ja su a ɗora su akan turban addini, a sa su akan turban addini, za su yi addini hidima. Amma in aka bari shaidanu suka yi kwanarin ɗinsu, za a shiga uku. Saboda ba yadda aka iya, tun a zamanin sahabbai waƙa tana da tasiri, kuma ana yin ta, kuma tana canja al'amura. A filin daga ba za a je, manzo Allah idan aka zage shi sai ya ce ina Ubay ibn Ka'ab, ina Hassan ibn Thabit, zo ka ba su amsa. Annabi sai ya shiru, sai ya ce zo ka amsa musu. In an yi wa annabi ƙarya ko ƙazafi ko ɓarin, sai a ce kira Hassan ibn Thabit. Yana zuwa sai fara ba da amsa, yana yi annabi sai fara sa masa albarka. Annabi yana da ayoyi da hadisi, ya ce a nemo Hassan ya ba da amsa. Saboda su waƙe ka samu wanda ya iya jerawa, za ka riƙa jin abin yana shiga jikinka kaɗan kaɗan kaɗan, sai har ya gama da kai baka sani ba. So da haka in an ga wanda suke da fasahar waƙa, yara ne, matasa ne, don Allah mu ɗauka a matsayin wani assignment ne akan wani project ne, wata mas'uliyya ce, mu jawo su zuwa ga addini. Wannan fasaha ta yi wa musulunci da sunna hidima. In ba a kai haka ba, to za a yi aiki da hikimar akan ɓatanci wa sunna da Qur'ani da kuma addini. Wannan shine ba makawa. Ko ku ja su su yi wa addini hidima, ko kuma makiyin addini ya ja su su rusa addinin. Har yanzu muna da mawaƙan da Allah ba su fasaha iya gwargwado, ba su da yawa amma akwai su. Waɗannan mawaƙa da suke taiwa 'yan siyasa waƙe, inda za a karantar da su hadisi, su zauna su waƙe hadisai su yi wa'azi, wallahi da kaga al'amari sun canja, da kaga al'amura sun canja. Amma matsalar shi ne kawai an bari sai dai a yi ta waƙen 'yan siyasa, amma ba za a ware lokaci a yabi musulunci ba. Ga abubuwa da musulunci ya kawo na karantarwa da ya yanta mu daga halin kakanikayi, yadda sahabbai ke fada cewa bu'ithna li nukhrijal ibadi min ibadatil ibadi ila ibadati rabbil ibad, wa min dhiqid dunya ila si'atiha, wa min jawril adyan ila adlil islam. Wannan ba shine musulunci. Musulunci ya zo ne don ya cire mu daga bautan bayi zuwa ga bautan wanda ya halicci bayan, daga kuncin duniya zuwa yalwanta, daga zaluncin ɗan adam zuwa ga adalcin wanda ya halicci ɗan adam. Wannan shine musulunci. To waɗannan waƙe da ake ba su kuɗi suke yi a lokacin kakar siyasa, su yi a ta watsawa, bayan nan abu ya kwanta, sai bayan shekara 3 da yan kai sai a ƙara tasowa, sai kuma wani ɗan biki. Da Allah a riƙa jan su, a ja hankalin su gane addini, su yi da addini, su isar da saƙon addini. Suna da tasiri. In suka yi magana akan muhimmancin bin sunna, wallahi za ka ga wani lokaci sai ya fi tasiri akan mu da muke zuwa masallaci mu, don masu jin mu ba duka ne, masu jin su ba duka suke zuwa masallaci ba. Yanzu waɗanda suka shahara da waƙa, ko wanda bai taɓa zuwa masallaci ji wa'azi ba a cikin waɗanda suke jin waƙe, amma waƙa kowace sai ya samu, amma in dai masallaci ne bai taɓa zuwa ba. Kuma ko wa'azi ka riƙa duba a YouTube, in aka saka waƙar wani shahararren mawaƙi, shahararren mawaƙi, za ka ga adadin waɗanda suka yi viewing, suka kalli abun, sun fi adadin wanda suka kalli wa'azin wani mashhurin mai wa'azi. In ma ka ga adadin mai wa'azin yayi yawa, to ya magana ko akan wata ne ko akan wata controversial matsala, to sai kowa ya nan ma ba da wa'azi, bari mu ji mai aka faɗa. Haka ake ciki. Shi yasa a cikin akwai musulmai, mu ja su su yi wa addini hidima. Wannan ni'ima ne ga addini. Fasahar da Allah ya ba su, musulunci yana buƙata. Manzon Allah fa ji akai ga mawaƙansa yake da su, Hassan bin Thabit, Ubay bin Ka'ab, Abdullah bin Rawaha. Annabi fa Allah nasa ne, Allah ya turo shi, ya bashi Qur'ani, ya bashi kariya, yake tare da mala'ika Jibril. Amma duk da kai yana da mawaƙan da ke taimakawa wajen isar da sako, kuma suke yabawa. To yanzu irin mawaƙanmu da muke da su matasa a Kano, don Allah yanzu a ce waɗannan aikinsu shine isar da saƙon addini, ba ka zaton addini ya shiri ba? Akwai nigogi da yawa da 'yan tasha da mata 'yan duniya suna jin waƙen, amma ba sa jin wa'azi. Sai mai wa'azin ya kwato mana su su zo masallaci su ji wa'azin, in mai waƙe ya kwato su. Amma kai mai wa'azi ba su ma da lokacin jin wa'azi. Amma idan mai waƙen nan ya kwato sai su zo.
So za ka yi zama akwai tsari, mawaƙanmu musulmai da ke da fasaha a ja su, a yaba musu, a nuna addini yana buƙatar su, addini yana tunƙaho da su, amma ga hidimar da za su yi wa addini, amma gabanin su yi su fahimci mai addinin yake so a yi. Don kuma kar mutum ya ɗauka daga na zama mawaƙi automatically in na da masallaci sai in fara waƙa. A'a, sai an karantar da shi Qur'ani da sunna. In ba haka ba kuma sai a yi barna, saboda shi addini in ka dawo fa sai ka koya, ba wai automatically daga ka shigo ko shi ganin ka zama akar makan lahu ba, sai an karantar da kai. To a bi su a hankali da mutunta, a karantar da su, su yi waƙen a gani, a yi editing, a ba su dama su sake. A gwada wannan na shekara ɗaya a arewacin Najeriya, a ga yadda al'amura za su canja akan matsalar da muke dama da su na sace-sacen mutane, na tara hanya, na barace-barace. A yi ta waƙe a kai, ana wayar da kan mutane, a fara sa a rediyo a gani, ba ka sha mamaki. Mutane da dama wannan iya tasiri a kansu. Ba wai sun raina ayoyi da hadisai ba, wani ya fi ba wancan muhimmanci fiye da aya da hadisi din. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Sai kuma wannan hadisi shi ma daga Ibnu Abi Umar, daga Sufyan ibn Uyayna, daga Aswad ibn Qais, daga Jundub ibn Abdullah al-Bajali, misalin wannan. Sai mu tsaya akai, idan Allah ta'ala ya kai mu sai mu tashi akan Muhammad bin Bashar a karatu na gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.